Bari mu tsaya nan mu taɓa Izala.
Me kace?
Bari mu tsaya mu taɓa Izala.
To yanzu to ina za mu taɓa? Ƙin annabi ko ta'addanci ko kuwa maula?
Wato ina mamakin 'yan Izala, musamman malamanta, ba jahilan ba.
To dakta, me ke baka mamaki game da su? Tun kwanaki na gaya maka waɗannan mutanen ba irin tsiyar da ba za su iya aikatawa a duniya ba.
Wallahi rashin tsoron Allahnsu har ya kai ma in an ka musu nasiha ba sa ɗauka.
Gaskiya dakta, kana da abin dariya. Ba wahabiyan mutum jikan Zulkuwaisara shine zai ji tsoro, shine zai ji kunya? Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa ɓacin rai, ya kira masa kalmomi na bala'i, kada khasirta wa khabta faman ya adilu idza lam a'dilu, kai kam kayi asara, ka taɓe, idan ni Annabi Muhammadu ban yi adalci ba, waye zai adalci? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa fushi, amma duk da haka ya nuna nadama, ya karɓi gaskiya, ba juyawa ya tafi ba. To ba wahabi ne za ka tsaya kai ma nasiha ko ka nuna masa gaskiya ya bi? Haba dakta, ka daina wannan magana da Allah.
Duk malamansu da ta gargajiyan, ta Jos ɗin da ta Kaduna, duk haka suke.
Ƙwarai kuwa, 'yan gargajiyan da 'yan tawayen duk haka suke, son zuciya kawai suka sa gaba.
Kuma ba mai hujja a cikinsu.
Ina fa wata hujja, sai dai son zuciya kawai da molanka da kafirta musulmai da iya shege da rashin kunya da maula. Wallahi tallahi. Ah, Baffa Hoto da naga kaman kana ta so kai magana, me kake so ka ce ne?
Na rantse da girman Allah.
Rantsuwa da girman Allah akan me kenan?
Na rantse da girman Allah, duk faɗin Najeriya ban san wani baƙin jahili da sunan malinta irin Idris Abdulaziz ba.
In abin na faɗa ba daidai ba, sai ka fito kai jawabi. Mu san da wa kake koyi.
Haka kawai cikakken baki dahumi jahili dabba irin wannan mutum.
A a a a, kai kuma abin naka yayi yawa, ya zaka ce mishi dabba?
Wallahi dabba, dabba nake cewa.
A'a baffa, a'a baffa, ni matsala na da kai, kai ka cika tsanantawa wallahi, haba. Dabba fa.
Ban tsananta ba idan na ce dabba. Dabba, ana ce maka ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga hadisan manzon Allah, kana sake shiga dawa. Ana ce ma ga hadisai, ga maganar ahlus sunna, ga aqidar su, ga littattafai.
Ubanka kai makareci ne.
Kana surfa a shari'a, kana zagin iyaye, kana zage-zage iyayen wane, iyayen wane. Akwai dabba irin wannan?
A to in dai haka yake, to gaskiya baya kyautawa shi ma Idris din.
Akwai dabba da za a zo a kira shi zuwa ga Allah da manzansa, a kawo hujja da dalilai, shi kuma ya zo bai da amsa, sai dai ya surfa wa iyayenka a shar. Akwai dabba irin wannan?
Gaskiya na san abin da ya shi ma bai kyauta ba. Amma gaskiya baffa, maganan gaskiya, kana tsanantawa, kana tsanantawa da yawa.
Haba da Allah. ‘Yan uwa, ban tsananta ba, wallahi ban tsananta ba. Duk abin da na faɗa akan wannan baki dahumi, wannan baƙin jahili da sunan malami, duk abin da na faɗa a kansa ban tsananta ba. Shashashan banza, ka ɗauka wai tsoron ka ake ji? Ka ɗauka wai tsoron ka ake ji, baki dahumi jahili? Ka tara mutane kana jahilci, kana hauka da sunan addini. Kuma za a gaya wa mutane cewa hauka kake yi ba? Ba za a gaya wa mutane cewa akwai notin da ya since a kanka ba, mahaukaci? Dabba, kana hauka da sunan addini. Ba za a fito a gaya wa al'umma ba? Ba za a fito a gaya wa mutane cewa ga halin da kake ciki ba?
Hi. Oh my God. Baffa, Allah da ya kyauta. Ustaz mai gemu, ya aka yi ne, kai ma kana da magana ne?
Abun da yake faruwa a cikin wannan gari namu na Bauchi, yayin da ake samun wani malami yake fakewa da membari da sunan sunna, amma idan ya tashi sai soki manyan maluma na ahlus sunna da manyan mutane masu daraja, shugabanni na siyasa da sauransu.
Mun ji wannan, mun ji, ai Baffa ya mana duk bayanin wannan, mun san wannan. Amma kai yanzu me ya aikata maka wanda ka fito yanzu kake wannan magana a media?
Wannan ya aka wayi gari ranar Juma'a Ya yi wata abin da yake faɗi da suna huɗuba, amma har ya kai ga cin mutuncin wannan babban malami namu.
Ubanka kai makareci ne, ƙarya kake.
Tun fara da'awansa ya fara da faɗa ne da ƙungiya, har ya kai ga yana sukan mazhabobi, har ya kai ga ya soki ma Imamu Maliku ɗin. Kai ƙarshe har ya wuce sama sama da wasu.
Ubanka kai makareci ne, ƙarya kake.
Subhanallahi. Shi ne wanda na ji an ce ya ce bai son taimakon annabi ko? Kuma yana haƙiƙi cewa sai ya kai iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mummunan makoma. Subhanallahi, a gaskiya wannan yana da matsala. Yana da matsala. Baffa Hotoro, ka dai ga maganan ka an fara samun ustazai da suke gasgatawa ko?
Mutum ne wanda in dai ana neman jahili a faɗin arewacin Najeriya, in dai ka nemo Idris Abdulaziz, to babu shakka duk kyautar da aka yi maka alkawari zaka ci.
Ubanka kai makareci ne, ƙarya kake.
To amma Baffa, ka san wani abu? Duk abin nan na Idris Abdulaziz, ka ji ana ta suka shi ana cewa yana da kaza, ni dai ban taɓa jin an danganta mishi ta'addanci ba. Ban taɓa jin an ce wani ɗan ta'adda ya fita daga cikin almajiran shi ba.
An yi wata 2, an yi wata 2 ne da gama tattaunawa da Dr. Idris yana bada fatawar za a iya ɗaukar makami a yaƙi gwamnati. Kun san waɗannan abubuwa guda biyu su ne manya-manyan rukunan da aka gina Boko Haram a kansu: kafirta duk wanda ya shiga tsarin demokaradiyya da kuma halatta ɗaukar makami da yaƙarsu. Suka nuna cewa wannan ta'addanci da suke su shiga cikin mutane su sa bom, suka nuna cewa addinin Musulunci ne yake goyon bayan wannan.
Amma gaskiya abin nan ya bani mamaki. Dr. Idris ɗin ne yake ƙarfafa 'yan Boko Haram? Ai ni ko ana ambatan malaman da suke da alaƙa da ta'addanci bana jin ana ambatan su. Ashe shi ma yana da hannu. Kai, amma gaskiya abin nan ya ban mamaki ba.
Ban yi mamaki ba dan Dr. Idris ya zama shine number one na fitowa da ƙarfafar wannan ɗan Boko Haram. Wallahi tallahi ban yi mamaki ba.
To amma me yasa baka yi mamaki ba, Baffa?
Waɗanda suke bin Dr. Idris ɗin nan ido rufe, waɗanda ma ba su yarda cewa ma yaron wani mai karatu bane ko mai ilimi ko yana da hankalin da za a saurare shi, tun bayan da Dr. Idris ya fito ya goyi bayan yaron, sai yaron ya sake samun karbuwa, ya sake samun followers. Dr. Idris ya koro masa ɗalibansa, ya koro masa ɗalibansa, yaron ya koya musu Boko Haram.
To amma kuma na ga lokacin da aka yi ma Dr. Idris ɗin lugudan wutan nan, na ga hada kai a cikin waɗanda aka je aka yi taron dangi don a bashi kariya. To me ya faru? Ya kai ka gane cewa akwai 'yan Boko Haram cikin almajiransa?
Mun kwana muna lakca. Kun ga wannan lakcar da aka yi ta tabbatar da cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta bai kai matsayin Allah ba, wanda ya nemi taimakonsa koma bayan Allah ya yi shirka, ya fita daga addinin Musulunci. Muka je karantar da wannan aƙida da tabbatar da ita. Wallahi da safe waɗanda suka zo suka hana mu bacci a masaukin da Idris ya bamu, wallahi 'yan Boko Haram ne.
Ya Rasulillahi, manzon Allah.
Haka muka dawo har gida, ni da Malam Habibu muna hira, muna mamakin ya aka yi har yanzu wai Idris ya zama wata mafaka ga 'yan Boko Haram har yanzu.
To ai ba ku kaɗai ba, Baffa, billahi lazi ko ni yau da mamakin abin nan zan kwana.
Har yanzu akwai 'yan Boko Haram ɗin da ba inda suka gudu idan ba ƙarƙashin Idris ba.
A'a, yanzu dai ina tunanin gaskiya babu su, sai dai ko da.
Suna nan, suna nan Dutsen Tanshi.
Kuma aƙidansu aƙidan Boko Haram ce da na sani?
Wallahi tallahi aƙidansu kuma ta Boko Haram ce. Boko Haram fa sosai.
Kai, a'a Baffa, gaskiya ban yadda ba. Saboda ai na ga suna zuwa boko, su ma suna kai 'ya'yansu boko. Suna yin boko.
Kada ka zama wawa, kada ka zama mashirmaci. In aka ce ma Boko Haram, ka ce a ai suna karatun boko, har suna da digiri, har suna da masters.
Kai, jira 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 Baffa, kakkare na mun wayo. Ta ya za a yi ɗan Boko Haram ya boko?
Kaga mashirmaci. Waye ga maka muka ce Boko Haram muna zancen karatun boko? A'a, Boko Haram muna maganar sunan da aka bawa waɗannan matasa su Muhammad Yusuf. Amma ba karatun boko muke magana ba, karatun bokon banza, karatun bokon wofi.
Oh, haka abin yake? Kai! Amma gaskiya ba abin da ya fi bani mamaki irin wai a ce almajiran Dutsen Tanshi, wai akwai 'yan Boko Haram a cikinsu.
Ai ni da Dutsen Tanshi nake kallo a cewa shi kaɗai ne malamin Izala wanda almajiransa ba su zuga sun shiga Boko Haram ba. Ashe shi ma yana da nasa a ciki. Kai, Sheikh Albani, wai anya a cikin malaman izalan nan taku kuwa akwai wanda almajiransa ba su yi rijista a ƙungiyar Boko Haram ba?
Ɗaliban Darul Hadisi Salafiya da ke nan Zaria kaf babu mutum ɗaya wanda ya gegari shiga Boko Haram. Amma duk malaman Najeriya ban rage ko kwa ɗaya ba cikin Ahli Sunna, sai da aka samu gayyar ɗalibansu sun shiga Boko Haram. Duka ban rage ko malami ɗaya ba, ko ƙwaya ɗaya, sai da ɗaliban shi suka shiga Boko Haram. Amma alhamdulillah, Albani ni kaɗai ne ɗalibai na ba wanda ya shiga Boko Haram a Najeriya. Me yasa? Saboda ba aƙidar da nake shiru sai na zare ta, na fayyace ta fes. Saboda haka kafin ta zo, ɗaliban makaranta ta sun sani. Da ta zo sai su ce mu malamin mu ya mana bayanin wannan.